Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniyan. Ga wani rahoton, mun sauya fasalin kuɗi ne don maganin waɗanda suka ɓoye kuɗin haram, inji Buhari. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tabbatarwa da 'yan ƙasar cewa gwamnati za ta tabbatar da cewa 'yan ƙasar ba su wahala ba ta fuskar kasuwancinsu da kuma samun tsaiko wajen musanya tsaffin takardun kuɗinsu da sabbi, yayin da wa'adin da Babban Bankin ƙasar ya saka yake ƙara ƙaratowa. Yayin da yake martani game da rahotannin dogayen layukan mutanen da ke shafe sa'o'i domin samun musanya tsaffin kuɗinsu a bankuna, lamarin da ya janyo suka daga ɓangarorin adawa a ƙasar. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, Shugaba Buhari ya jaddada cewa an fito da batun sauya fasalin kuɗin ƙasar ne domin yin maganin mutanen da suka ɓoye kuɗin haram ba don cutar da talaka ba. Ya kuma ce hakan zai magance matsalar cin hanci da rashawa da ɗaukar nauyin ta'addanci da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Shugaba Buhari ya kuma ce tsarin zai taimaka wajen ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar. Game da wahalhalun da talakawa ke sha na musanya kuɗaɗensu kuwa, Shugaba Buhari ya tabbatar da cewa gwamnati za ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin taimaka musu wajen musanya kuɗaɗensu. Ya kuma jaddada cewa Babban Bankin ƙasar da sauran bankunan ƙasar sun ƙara haɓaka hanyoyin musanya wa mutane kuɗaɗensu domin tabbatar da cewa an musanya wa kowa kuɗinsa kafin cikar wa'adin. Babban Bankin ƙasar dai ya saka ranar 31 ga watan Janairu a matsayin ranar ƙarshe ta daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da kuma Naira 1000 a faɗin ƙasar. Ga wani rahoton, bayan ziyarar Buhari, CBN ta ce ta fitar da sabbin kuɗi Naira miliyan 120 a jihar Katsina. Ofishin Babban Bankin Najeriya (CBN) da ke jihar Katsina ya fitar da sabbin kuɗi Naira miliyan 120 ga wakilan bankuna a jihar. Wannan ya biyo bayan ziyarar Shugaba Muhammadu Buhari jihar, inda ya ƙaddamar da wasu ayyukan da gwamnatin jihar ta kammala. Bankin ya ce an yi hakan ne domin sauƙaƙewa mutane masu kuɗi ƙasa da Naira 10,000 sauya tsaffin kuɗaɗensu zuwa sabbi yayin da wa'adin ranar 31 ga watan Janairun shekara ta 2023 ke matsowa. Daraktan harkokin kuɗi na CBN, Ahmed Bello Umar, wanda ke jihar Katsina domin ganin yadda lamarin ke gudana a ranar Asabar, ya ce bankin ya tura jami'ansa bibiyan yadda ake raba kuɗaɗen. Ya yi bayanin cewa aikin waɗannan jami'ai ya haɗa da bibiyan na'urorin ATM don tabbatar da cewa akwai kuɗaɗe ciki don mutane su cira. A cewarsa, ATM za ta bai wa mutane damar cire kuɗi. Umar ya yi kira ga mutane su shigar da ƙara duk bankin da ya ƙi buɗewa ko kuma bai ba da sabbin kuɗi ba wajen CBN don a hukunta su. A cewarsa kuwa, mun tattauna da wakilan bankuna a jihar Katsina, muna da wakilan bankuna huɗu inda muka ba da Naira miliyan 120 don rabawa. Ya kamata wakilan su karɓi Naira 500,000 a mako domin rabawa garuruwan da babu isassun bankuna. Haka zalika mun ƙara wani tsarin canza kuɗi ta hanyar zuwa wurare irin su Daura, Kurfi, Mani da Mashi. A yau jami'anmu sun fita duba sauran ƙananan hukumomin, musamman masu Naira 10,000 da abin da ya yi ƙasa. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi kira da 'yan Najeriya su kwantar da hankulansu game da lamarin sauya fasalin Naira da kuma wa'adin daina amfani da tsaffin takardun Naira. Buhari ya ce zai tabbatar da cewa al'umma da kasuwancinsu ba su wahala ba kuma kowa zai samu sabbin kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Ga wani rahoton, 'yan bindiga sun sace tare da kashe majinyaci a asibiti. Ƙungiyar Likitoci ta ƙasa da ƙasa Doctors Without Borders International ta sanar da dakatar da ayyukanta a wani asibiti na ƙasar Haiti a bayan da wasu gungun 'yan bindiga suka harbe wani mara lafiya bayan sun sace shi daga ɗakin masu buƙatar kulawar gaggawa inda yake kwance. Ƙungiyar ta ce wannan shi ne karo na biyu da irin hakan take faruwa a asibiti cikin wata 6 a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar.
MSF ta ce za ta koma aiki a cikin ƙasar ne kawai idan ta samu tabbacin tsaron lafiyar majiyyatanta tare da ma'aikatanta. Ƙasar Haiti na fama da tashe-tashen hankula daga masu ɗauke da makamai waɗanda ke iko da wasu yankunan babban birnin ƙasar. Ga wani rahoton: INEC ta tsawaita wa'adin karɓar katin zaɓe. Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta a Najeriya (INEC) ta tsawaita wa'adin karɓar katin zaɓe da ake gudanarwa a halin yanzu a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da kwamishinan hukumar kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantarwa da masu kaɗa ƙuri'a Festus Okoye ya fitar ranar Asabar cewa hukumar ta ƙara wa'adin karɓar katin zaɓen daga 29 ga watan Janairu zuwa 5 ga watan Fabrairu. Sanarwar ta ƙara da cewa, hukumar zaɓe ta zauna a yau Asabar 28 ga watan Janairu, kwana guda bayan ta gana da kwamishinoninta na jihohi 36 da Abuja, ta kuma yanke hukunci game da tarin matsalolin da aka gabatar mata, ciki har da batun yadda karɓar katin ke gudana a ƙananan hukumomi 774 na faɗin ƙasar. Sakamakon rahotannin tsaikon da aka samu na karɓar katin zaɓen da kwamishinan zaɓen na jihohi suka tattauna, hukumar ta yanke hukuncin tsawaita wa'adin karɓar katin zaɓen zuwa mako guda. A ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 ne dai hukumar zaɓen ƙasar za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokokin ƙasar. Ga wani rahoton: Dole Iran ta kare ofisoshin jakadancin ƙasashen waje, inji Amurka. Amurka ta bayyana harin da aka kai kan ofishin jakadancin Azerbaijan a birnin Tehran na ƙasar Iran da cewa abu ne da ba za a lamunta ba, tare da kira ga Iran ɗin da ta kare ofisoshin jakadancin ƙasashen waje. Mai magana da yawun Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka Ned Price ya ce Amurka ta yi Allah-wadai da harin wanda aka kai kan ofishin jakadancin Azerbaijan. Mr. Price ya ce Amurka za ta taimaka wa shugaban Azerbaijan game da buƙatar da ya yi na gaggauta gudanar da bincike game da harin. Ya ƙara da cewa, "Muna tunasar da gwamnatin Iran cewa, a ƙarƙashin Dokar Geneva, ƙasar ce ke da alhakin kare duka ofisoshin jakadancin ƙasashen waje da ke ƙasar." Sa'a ɗaya bayan harin, Ma'aikatar Harkokin Wajen Iran ta fitar da sanarwa cewa binciken farko ya nuna cewa maharin ba ya wakiltar wata ƙungiya. Ga wani rahoton: 'Yan sandan Isra'ila sun kama ɗan shekara 13 da zargin harbin Yahudawa. An kamo yaro Bafalasɗine mai shekara 13 da zargin harbin wasu Yahudawa a birnin Ƙudus ranar Asabar, a cewar rundunar 'yan sandan Isra'ila. Mutum biyu aka harba, uba da ɗansa, kuma aka ji masu munanan raunuka. Wasu mutane suka harbi maharin kuma suka jikkata a gefen titi. Lamarin ya faru kwana ɗaya bayan wani Bafalasɗine ya harbe mutum bakwai da kuma raunata wasu uku a cocin Yahudawa da ke gabashin birnin Ƙudus. 'Yan sanda sun kuma kama mutum 42 game da hannunsu a harin na ranar Juma'a. Da yake magana kan harin na Asabar da aka kai a unguwar Silwan da ke wajen Ƙudus, wani mai magana da yawun 'yan sandan Isra'ila ya ce maharin ya damfari mutum biyar lokacin da suke isa wurin ibada, inda ya ji wa biyu mummunan rauni. "An samu ƙaruwa sosai a hare-haren ta'addanci," inji Dean Edelstein, yana mai cewa ana kula da maharin a asibiti. A martanin da suka mayar game da hare-haren, hukumomi sun girke jami'an yaƙi da ta'addancin dindindin a faɗin Ƙudus don mayar da martani kan duk wani abu da zai taso. Amma ma'abota shafukan sada zumunta sun bayyana maharin na ranar Juma'a a matsayin Bafalasɗine mazaunin gabashin Ƙudus, wanda 'yan sanda suka ayyana a matsayin ɗan ta'adda. Da yake magana a wurin da aka kai harin ranar Juma'a, Kwamishinan 'Yan Sandan Isra'ila Kobi Shabtai ya kira abin da cewa "ɗaya daga cikin hare-hare mafiya muni da muka fuskanta tsawon shekaru." Masu ibada a Isra'ila sun taru don yin addu'o'i a bikin Yahudawa na Sabbath a unguwar Neve Yaakov, kuma an buɗe wutar ce lokacin da mutanen ke barin wurin da misalin ƙarfe 5:15 agogon Najeriya. Mayaƙan gwagwarmaya na Falasɗinawa sun yi murna da harin, amma ba su bayyana ko da ɗaya daga cikin mambobinsu ne ya kai harin ba. Hankali ya fara tashi ne tun daga lokacin da aka kashe Falasɗinawa mayaƙa da farar hula tara yayin samamen da sojojin Isra'ila suka kai a jejin da ke gaɓar yamma da Kogin Jordan ranar Alhamis.
'Yan gwagwarmayar Falasɗinawa sun mayar da martani ta hanyar harba makamin roka daga birnin Gaza zuwa cikin Isra'ila, ita kuma ta kai hare-hare ta sama kan Gaza. Isra'ila ta ƙwace tare da mamaye Gabashin Ƙudus tun bayan yaƙin Gabas ta Tsakiya a shekara ta 1967 kuma ta mayar da shi babban birninta, duk da cewa akasarin ƙasashen duniya ba su amince da hakan ba. Falasɗinawa na kallon Gabashin Ƙudus ɗin a matsayin babban birnin ƙasar da suke fatan kafawa a nan gaba.